المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Juma'a, 3 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, makon da ya gabata mun tike da ƙarshen aya ta 58 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 59. In ban manta ba, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragada. Haka ne? Kuma wannan shine darasin mu na 18 a cikin surar. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Allah ya ce wa idh qulna dkhulu, tuna yayin da muka ce da su ku shiga. Ai wa zkurka, tuna yayin da qulna muka ce. Malai ce lahum, an faɗa gare su ne su Banu Isra'il, ba'da khurujihim, bayan fitowar su, min tihi, daga ɗimuwa. Allah ya ce da Annabi Musa, ka ce da su ga kuma wani umarni na biyu sabo, wancan ya riga ya gabata, to da haka yanzu ga wani sabon umarni. Wannan maganar an gaya musu ne bayan sun fita daga ɗimuwa. Mun yi bayani akan ɗimuwar da suka shiga a darasin da ya wuce. Allah ya umarce su da su je su shiga wani gari, sai suka ce ba za su shiga ba. A ƙarshe akai aka rarrashe su, suka ƙi, saboda a garin akwai ƙauman jabbarin, wasu mutane masu girman jiki. To a ƙarshe har suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki da Annabi Musa maganganu na rashin ladabi. Suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Musa, kai da ubangijin naka ku je ku yaƙe su, mu fa ba za mu je ba. Bayan sun ce inna lan nadkhulaha abada ma damu fiha, mu fa ba za mu taɓa shiga ba in dai suna ciki. Bayan Yusha da Kalib, bi daga cikinsu, sun ba su shawara akan su yi, amma suka ce a'a. Shine qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihimul bab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. To a ƙarshe dai Annabi Musa ya fusata, yayi musu mummunar addu'a. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Yace Allah, na yi iyayina, ba ni da wanda nake da iko da shi yanzu a cikin su sai karan kaina, sai dan uwana Haruna. Da haka kawai Allah, raba tsakaninmu da su, yi mana hukuncin da ya dace da mu, su ma yi musu wanda ya dace da su. To shine Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Mun hana su shiga garin sai sun yi shekara 40, ga su a ƙofar garin amma ba su iya shigarsa ba. To kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, Allah ya tsare su a wani waje, kuma wajen fili ne, sahara ce. Za su kwana su wuni suna tafiya, amma sai su gansu a inda suke ajiya. Aka yi musu irin abin da ake cewa ɗaurin ƙasa. To kuma a wannan waje akwai rana, a wannan waje babu abinci. To shine Allah ya rinka kawo farin hadari ya nemi musu inuwa da shi, wa zallalna alaikumul ghamama. Sannan ya rinka sa ana kawo musu zuma da soyayyin ƴan shila daga aljanna. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa. To sai aka ce kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kaga wannan umarni ne duk da ba na wajabci ba, amru ibaha. Muka ce to ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. To kaga wannan umarnin na kulu min tayyibat ya gabata. To da haka bayan hakan ya faru, sun ci sun sha, Ɗimuwar ta ƙare, shekara 40 ta wuce, wanda malaman tafsiri suka ce su waɗannan wanda suka gaggaya wa Annabi Musa magana da Allah a ayoyin da muka karanta a baya, irin fazhab anta wa rabbuka wa faqatila, irin lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, irin inna fiha qauman jabbarin, a wannan shekara 40 din sai da suka mutu dukansu babu su. Domin lokacin da suke wannan zaman na ɗimuwa, ai ba daina rayuwa ba, duniya ba ta tsaya ba, rana ta ci gaba da hudowa tana faɗuwa, dare yana kewayawa, wuni yana zagayowa, kuma mata suna haihuwa kuma ana mutuwa. To da haka a wannan wajen dukkan su sai da Allah ya tsitsince su ya kashe su a wannan ɗimuwar, su ba su shiga garin ba. To amma a nan kuma an haifi sababbin yara, an samu new generation, sababbin haihuwa sun taso. To bayan su iyayen sun mutu, shine sai Allah ya umarni na biyu ga su ƴaƴan bayan shekara 40 ta cika, shine ya ce wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata, tuna yayin da muka ce da su ku shiga wannan birni, wannan alƙarya. Shine mala ya ce an gaya musu wannan ne bayan fitar su daga tihu. A wani ƙaulin an ce Baitul Maqdis ne, ma'ana masallacin Qudus ne wanda yake can yankin Palestine. Au Ariha, a wani ƙaulin malamai suka ce ba Qudus ba ne, wani birni ne daga cikin biranen Iraki ana kiransa da suna Ariha. To Allah ya ce fakulu minha haythu shi'tum, ku ci minha daga wannan gari, haythu shi'tum, a duk inda kuka so, ragadan a yalwace. Duk inda kuka samu abinci a garin an halatta muku ku ci, kuma babu wani tsantseni, ku sake jiki ku ci, halal ne. Ai la hajar fihi, babu wani iyaka da shamaki da aka yi muku game da shi. Wadkhulul baba sujjadan, kuma in za ku shiga garin ku shiga ƙofar garin kuna masu sujjada. Mala ya ce ai bi babiha, ku yi sujjada a bakin ƙofar shigar. Wasu malamai sun ce sujudu shukur ce, da haka ku yi sujjada sai kuma ku shiga. Wa qulu, wasu malaman suka ce ba sujjada bace ba, in hina'i ne, ma'ana in kun zo shiga ku rankwafar da kanku ƙasa, wanda wannan kuma wani umarni ne Allah shi ya san hikimar da ya sa ya musu, tunda babu wani dalili da ya nuna cewa ƙofar ta matse su, ballantana a ce sai sun durƙusa. To amma shi Ubangiji yana aiwatar da abin da ya so. In kun zo shiga ƙofar ku yi ƙasa-ƙasa da kawukanku. Malaman da suka guje wa sujjada suka ce ƙasa-ƙasa da kawuka aka ce su yi, saboda kalmar sujjadan suka ce hali ne, ma'ana lokacin da za ku shiga ku haɗa shigar tare da sujjada. To zai yiwu mutum yana sujjada kuma yana tafiya? Suka ce ba zai yi ba, da haka sai dai a fassara sujjada a nan da rankwafar da kai, shine inhina'i, sunkuye. Amma wasu malaman suka ce a'a, kalmar sujjada ana nufin su yi sujjadar in sun ɗago sai su shiga, kamar yadda muka ce sujudu shukur ce a kaulin wasu malamai. Wasu malaman suka ce a sujjada a nan da ake nufi biyayya. Wadkhulul baba, ku shiga garin ta ƙofa ba ta katanga za ku hauro ba, bisa ga ka'idar wa'atul buyuta min abwabiha, ku shiga ta ƙofa, kar ku yadda ku yi ratse, kar ku yadda ku ƙetaro bayan katanga, ku shiga ta ƙofa. To sannan sujjadan ku zama masu bin doka da oda, banda ta'addanci, banda saba doka, banda yin abin da bai dace ba, banda shiga haƙƙin wani, a'a, banda biyowa one way, ko ba haka ba, banda ratse. Domin duk wannan yana daga cikin abubuwan da komun kyan gari in ana yin su sai kaga garin yayi muni. A gina katangar sama, a yi underpass, a yi run about, a sa fitilun hanya, amma mutane su zo suna ratse, suna bin one way. Sai ka saki motar ka ka taho a guje kana jin daɗin titi, kawai sai ka ga wani ya afko ma. To kaga dukkan gari sai ka ji kawashe shi. Shi yasa wanda yake rayuwa a biranen da suka ci gaba ba zai so ya zo ya rayu a irin biranen da muke rayuwa a cikin su ba a yau, na ba ka'ida. Duk waɗanda suke kasuwanci a gefen hanya sun ciccike shoulder. Kana tafiya kawai mai kurar ruwa ya biyo ta hannunka, baka yi aune ba. Kana tafiya ɗan a daidaita sahu ya sha gabanka ya goga maka yalwan lamba. Wanda duk wannan idan kana rayuwa a biranen da suka ci gaba ba a haka. Idan ka je manya-manyan birane na ƙasashen da suka ci gaba, Ƙa'ida ne ma baka isa ka zo daidai da kusa da mota ba ka taka birki. Mota ma, ba wai mutum ba. A ce a ga kana tafiya da mota bamba to bamba, ba a yi. Dole ne in zaka tsaya tsakaninka da ɗan uwanka sai an samu distance, wata tazara. To shi yasa sai kaga motoci sun gama shekaru a Turai. Mota sai ta shekara 20 a Turai ana hawanta, shekara 30, sai sun gama sun jeho mana ita a gwanjo. Zaka ga ko safaya tayar ta ba a taɓa ɗaura mata ba, saboda can akwai bin doka da oda. Sai kaga fentin ta kamar yanzu aka yi mata. Amma ko motar gwamna ce in za ta shigo Kano, zai baka mamaki. In dai za ta rinka bin irin titunan mu, ba dan jami'an tsaro da suke kakkange ta ba, wallahi wata rana wani dan adaidaita sai ya goga mata, wallahi wani mai kura sai ya bugan masa bamba. To da haka malamai suka ce da Allah ya ce wadkhulul baba sujjadan, kalmar sujud a nan bi ma'ana muti'in, masu da'a, masu biyayya, masu kiyaye dokoki. Domin kalmar sujjada tana zuwa da ma'anar haka. Wa iza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, in an karantar da su Qur'ani ba sa biyayya, ba sa bin umarnin, ba sa gujewa hana-hana. To da haka Allah ya ce muka ce da su wadkhulul baba, ku shiga ƙofar garin, sujjadan, kuna masu yin sujjada. Mala ya ce munhanina, masu rankwafe, masu sunkuyar da kai. Wa qulu, kuma ku ce hittatun, ai mas'alatuna hittatun, abin da muke roƙo kai mana ya Allah shine hittatun, ka saryan mana da zunubanmu, ka yafe mana laifuffukan da muka yi maka a baya a wajen garin kafin mu shigo garin, dan mu ji daɗin garin. Mala ya ce ma'anar hittatun ai an tahutta anna khatayana, Ubangiji ka saryan mana da laifuffukanmu, ka yafe mana zunubanmu. Suka ce kalmar hitta a shari'ar Annabi Musa daidai take da kalmar istighfar a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu idan muka yi laifi za mu tuba, sai mu ce astaghfirullah. Amma su Banu Isra'ilawa in sun yi wa Allah laifi za su tuba sai su ce hitta. An gane ko? Ma'ana hatta a kalmomi mun bambanta da su, ko da ma'anar kalmomin iri ɗaya ne. Yanzu kamar kai in kai laifi zaka ce astaghfirullah wa atubu ilai, kai amfani da kalmar tauba. To amma su ba su amfani da kalmar tauba, sai dai kalmar hudna, inna hudna ilaika. Suka ce Allah mun tuba gare ka a madadin tubna ilaika. To da ka wa qulu, ku ce hiddatun, Allah ka saryan mana da laifuffukan mu da zunuban mu. Ubangiji ya ce in kun yi haka naghfir lakum, mu kuma za mu gafarta muku khatayakum, laifuffukan naku. Domin ka'idar Allah daman kai ne yayi maka. An gane ko? To da haka in kun yi ni ma zan muku. Mala ya ce wa fi qira'a, a wata qira'an bil ya yughfar lakum khatayakum, a wata qira'ar ma bitta tughfar lakum khatayakum. To amma da qira'ar da ta karanta da ya da wacce ta karanta da ta, dukkanin ya'un da ta'un din damma ake musu. Wa qulu hittatun, in kun ce a saryar da zunubanku, yughfar lakum khatayakum, za a yafe muku laifuffukan naku. Tughfar lakum khatayakum, za a yafe muku laifuffukan naku. Amma qira'ar Asim da jumhurun naghfir lakum khatayakum. Sai wasu malamai suka ce qira'an naghfir ta fi dacewa da siyakin zancen sama da waɗancan qira'o'in, duk da su ma tabbatattu ne. Domin wa qulna ya fi dacewa da naghfir. Qulna naghfir, an gane ko? Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujadan wa qulu hittatun naghfir, saboda qulna mun ce za kuma mu yi. Amma idan ka ce tughfar, to yanzu ka canja salon zancen daga khitab ka mai da shi hikaya, al-ikhbar. An gane ko? Ubangiji ya ce wa sanazidul muhsinina, kuma da sannu za mu yi ƙari ga masu kyakkyawan aiki. To shine mala ya ce da ya'un da ta'un din mabniyani lil maf'uli fihima, an gina su akan fi'ili mabniyin lil maf'uli wanda ba a ambaci fa'il ɗinsa ba. Tughfar lakum khatayakum, yughfar lakum khatayakum. Da haka wasa nazidul muhsinina, za mu yi ƙari da masu kyakkyawan aiki. Ma'ana ka'idar Allah shine idan ya ce ayi abu kowa yayi, to wanda ya fi kyautatawa kuma ladansa yana ɗaran na sauran, shine al-muhsin.
Wa sanazidul muhsinin. Yanzu za a yi kiran sallah, kowa yayo tsarki, yayo alwala, a taho masallaci. Amma natsuwar wani ba ɗaya take da natsuwar wani ba. Wani a wajen alwala ya san ka'idojin alwala, ya yi zikirarrukan alwala na farawa da karewa, da zai taho ya yi addu'a tahowa masallaci, da zai shiga masallaci ya san da kafar da ake shiga, kuma ya yi zikirin shiga. To kaga wannan ba za a ba shi laifi da lada daidai da wanda ya alwalarsa facal facal, ya rugo a guje, da kowace kafa ta kama ya kutso masallaci, shi dai ya shigo, bai san wace addu'a ake ta shiga ba, bai san wace ake ba ta fita. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce mu dai za mu yi ƙari ga wanda suka kyautata aiki, lillazina ahsanul husna wa ziyada.
Ba da lada.
To al-Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin wannan aya ya ce fiha tis'u masail, akwai matsaloli guda tara wanda ya kamata ɗalibin ilimi ya mai da hankali ya kula da su. Yace matsala ta farko da Allah madaukakin sarki ce wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, tana yayin da muka ce da su ku shiga wannan alƙarya. Allah dai bai faɗi sunanta ba. Mun ji Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wasu malaman tafsiri sun ce Baitul Maqdis ne, wasu sun ce Ariha ne. To shi dai Qur'ani bai faɗa ba, shin Baitul Maqdis din ne, shin Arihan ne, Qur'ani bai faɗa ba. To a ka'ida shine ire-iren waɗannan abubuwa wanda suna da suna amma Qur'ani sai bai faɗi sunan ba, abin da yafi muhimmanci ba shine ka san sunan ba, ka san dai Allah ya umarce su su shiga wani gari daga cikin garuruwa. Sanin sunan bai da amfani, shi yasa ba a gaya maka ba, dan da yana da amfani za a gaya maka. Sanin sunan bai da alaka da wata ibada da ake so ka yi, da yana da alaka da shi to za a gaya maka. Da Allah yana son mu je garin to zai gaya mana wani gari ne. Yanzu Makka da Allah yake so mu je mu aikin haji kuma a Makka, sai da ya gaya mana ita. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. To kaga wannan duk abubuwa ne wanda yake ayyana mana garin Makka, domin yana da alaka da musan shi, yana da alaka da wata ibada da za mu yi wa Allah. To da haka wannan yana daga cikin hikimar da yasa Allah subhanahu wataala yake cire sunan wasu abubuwa ba wai dan bai san su ba, yake kin faɗa su ba wai dan bai san su ba, domin baya da buƙatar sai mun sani. Babu wata ibada da za mu yi dan mun sani. Rashin sanin sunan garin ba zai sa ka zama jahili ba, saninsa kuma ba zai mai da kai malami ba. Sannan inda a ce Ƙur'ani komai sai an faɗa, to da girman Ƙur'ani sai ya fi girman masallacin nan. To ɗan waɗannan abubuwan da mahimmancinsu bai taka kara ya karya ba, sai ake ciccirewa duk dan ai summary, a takaita Ƙur'anin girmansa kada ya wuce haka. Yanzu duk da yadda yake hakan 60, sai ka tara mutum 60 ba su da izo 60. A hakan ma fa Allah ya ce na sauƙaƙa shi. Yana daga cikin sauƙaƙawa rarrage abubuwan da za su yi yawa wanda kuma ba su da wata fa'ida ta a zo a gani a cikinsa, sai a taƙaice diddan a sauƙaƙa wa mutane su iya haddace shi ko su iya karanta shi. Kai ba wai zancen mutum ya haddace izu 60 ba, yau musulmi sun kai sai ka samu mutum 60 a baba wanda zai iya karanta maka izu ɗaya kyakkyawan karatu, kyakkyawan karatu. To kaga lalacewar mu ta kai lalacewa. Saukin da Allah ya ce yayi wa Qur'ani dan mu iya, saukin bai mana amfani ba, ba mu mora ba. Kamar a ce ne ga wani abu na kayan masarufi a kasuwa, da yana tsada, yanzu an karya farashinsa dan kowa ya mallaka, sai zama baka mallaka ba. Wannan karya farashin yayi ma amfani? Bai ma ba, dan baka mora ba. Qur'ani yana da sauƙi, amma saukinsa shine dan mu koya, dan mu iya, dan mu ke karantawa, mu ke bautawa Allah da shi, dan mu san ma'anoninsa, dan mu rinka aiki da abin da ya kunsa. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. To da haka Imam al-Qurtubi ya ce summiyat bidhalika, abin da kawai Qur'ani ya kira wannan gari da shi shine kalmar ƙarya. To me ake nufi da kalmar ƙarya? Shine abin da Bahaushe ke cewa alƙarya. Alƙarya yafi ƙauye, shi kuma bai kai birni ba. Ya fi ƙauye bai kai birni ba, shi ake kira da alƙarya. Birni shine Madina, ƙauye shine badiya. An gane ko? Shine ɗan ƙauye sai a ce badawi, ba ƙauye kenan, nisbatun ila albadiya.
Ɗan birni sai a ce madani, nisbatun ilal Madina. To ɗan alƙarya kuma fa, wacce ta girmi ƙauye bata kai birni ba, sai a ce da shi ƙurawi. Ƙurawi nisbatun ilal ƙarya. Me yasa aka kira ta da suna ƙarya? Imam al-Qurtubi ya ce li'annaha taqarrat ay ijtama'at, saboda ta kankama, mutane sun tattara a cikinta, amma waɗansu abubuwa na wayewa da ci gaba ba su riga sun gama wadatuwa a cikinta ba. Yace wa minhu, daga nan ne aka samo kalmar qaraitul ma'a fil haudi, bi ma'ana jama'atuhu, na tattara ruwa a tafki, da kalmar qaraitu bi ma'ana jama'atu. To nan sannan al-Imam al-Qurtubi ya ce wa hadhihi ni'matun ukhra, wannan ayar abin da take magana akai wata ni'ima ce ta daban cikin jerin gwanan ni'imomin da Allah ya wa banu Isra'ilawa. Domin abubuwan da ake lissafawa gorin ni'ima ake musu. Ku tuna yayin da muka ce muku kaza, ku tuna yayin da muka yi muku kaza, ku tuna yayin da muka yi muku kaza. An gane ko? Wa zallalna alaikumul gamama ni'ima ce, wa anzalna alaikumul manna wassalwa ni'ima ce, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun ni'ima ce. To haka wa idh qulna dukhulu hadhihi al-qaryata ita ma ni'ima ce. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce wa hadhihi ni'matun ukhra, wannan ma ni'ima ce ta daban. Wa hiya, ita ce annahu abaha lahum dukhulal baldati, Allah ya halatta musu shiga garin, wa azala anhum tiha, ya kawar musu da wannan ɗimuwa da suka yi ko iyayensu suka yi. To sannan da Allah ya ce fakulu minha haythu shi'tum ragadan, kalmar ragadan wasu malamai sun fassara shi da wasi'an, kamar yadda muka karanta a cikin Raddul Azhan. Wasu malamai suka ce a kalmar ragadan tana nufin kasiran, duk abin da za ku ci mun aje shi da yawa, ba zai yanke ba. Domin wani lokaci kana son abu sai ka neme shi a kasuwa da kuɗinka ka rasa, wannan ma matsala ce daga cikin matsalolin rayuwa. Ko kuma wani daga cikin iyalanka yana buƙata amma a nema a rasa, kila kana da mai jego tana buƙatar wani abu babu, ko kana da mai ciki tana laulayi, kwaɗayin masu ciki ya taso mata ta ce nemo mun goruba a yi sama da ƙasa, ga kuɗi kamar za su kashe ka amma ba za ka iya samo goruba ba. Wannan ma matsala ce. To amma Allah madaukin sarki ce duk abin da kuke so akwai shi da yawa. Ragadan bi ma'ana kathiran, ragadan bi ma'ana wasi'an. To sannan Imam al-Qurtubi ya ce wal babu, ƙofar da aka ce su shiga, wadkhulul baba allazi umiru bi dukhulihi, wanda aka umarce su da su shiga, huwa babun fi Baitil Maqdis, wata ƙofa ce a masallacin Qudus. An gane ko? Ma'ana kaga yarin jayar da ɗayan zantuttukan da Malam Abubakar Gumi ya kawo, shi ya ce ko dai Qudus ce ko Ariha. To a nan Qurtubi yana cewa lallai wannan ƙofar a Qudus take, babun fi Baitil Maqdisi, wata ƙofa ce a birnin Qudus. Yace yu'rafu al-yawma bi babi Hinta, yau ma in ka je masallacin Qudus za a nuna maka ƙofar, ana kiranta da babu Hinda, ƙofar Hinda. Ma'ana daga kalmar da Allah ya ce wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitta, an gane ko? Babu hitta. To da haka an sa wa ƙofar ma suna babu hitta, ma'ana ƙofar da Allah ya umarci banu Isra'ila in suka shige ta su ce hidda. To sannan Imam al-Qurtubi ya ce wa sujjadan, da aka ce da su su shiga suna mai sujjada. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce munhanina, suna masu rankwafe, ruku'an, kamar za su yi ruku'u amma ba sujjada ba, domin kalmar ruku'u tana zuwa a madadin kalmar me? Sujjadan. Ana iya amfani da kalmar ruku'i a madadin me? Sujjada, kamar a cikin suratu Sad, wa dhanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an, raki'an bi ma'ana sajidan, ya faɗi ya sujjada, amma madadin a ce sujjada sai aka ce ruku'u, dan ruku'u yana zuwa da ma'anar me? Sujjada. Da haka Ibnu Abbas ya ce da aka ce wadkhulul baba sujjadan ana nufin ruka'an, ku shiga ƙofar kuna masu ruku'u. To kaga inda ruku'u ne ai zai yi mutum yana tafiya, domin ana iya tafiya a ruku'u amma ba iya tafiya a me? A sujjada. Wakila, a wani kaulin aka ce mutawadi'ina, ku shiga ƙofar kuna masu tawaru'u, babu jin isa, babu girman kai, babu ɗagawa. An gane ko? La ala hay'atin muta'ayyina, Ko muayyana, ba wai wata kama ake so ku kamantu da ita ba. A'a, kawai dai zukatanku su rankwafa ga Allah, ku yadda kun yi saranda, ku yadda duk umarnin da zai zo za ku yi biyayya, ba kamar yadda iyayenku ko ku kuka yi ba a da na tsageranci ga Allah subhanahu wataala. To sannan an karanta hiddatan da fataha, kuma an karanta hiddatun. An gane ko? Idan ka karanta wadkhulul baba sujjadan wa qulu hiddatan, suka ce sai zama maf'ulun li fi'lin mahzufin taqdiruhu uhutut anna khatayana hiddatan, ko uhutut anna hittatan. Ya Ubangiji, ka saryan mana zunubanmu matuƙar saryawa, ka gafarta mana zunubanmu matuƙar gafartawa. To anan, shin umarnin da Allah yau banu Isra'ila sun bi, sun shiga ƙofar, sun faɗi hiddatun ɗin, ko ba su shiga ba, ko ba su faɗa ba, ko sun shiga amma ba su faɗa ba? To shine ayar gaba insha Allah, in Allah madaukakin sarki ya so zamu ji. Sai Allah ya ce me?
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah madaukakin sarki da kansa ya ce fa baddala allazina zalamu, sai waɗanda suka aikata zalunci daga cikin su suka sauya. Ai allazina zalamu minhum, waɗanda suka yi zalunci minhum daga banu Isra'il, sai suka sauya qaulan, zance, ghayra allazi qila lahum, ba wanda aka ce da su su faɗa ba. Ma'ana a madadin su ce hiddatan, sai suka koma suna faɗar wani abun ba haka ba. Shine malai ce faqalu, sai suke faɗar habbatan, wata ƙwaya, fi sha'iratin, ta dangin ƙwayoyi irin na gero ko dawa ko alkama. Domin da kalmar hidda, wanda ma'anarta shine saryar da zunubi, da kalmar hinda, wanda ma'anarta shine alkama, makusantan juna ne. Bambancin shine a hidda tsakanin ɗa'un da ha ƙarami babu wani harafi, amma a hinda tsakanin ha ƙarami da ɗamula hannu akwai nun guda, shine hinda. To amma in ba kasa kunne kai da kyau ka saurara ba, idan mutum ya ce hidda ba ka iya bambance shi da wanda ya ce hinda. To shi ka'idar Allah, hatta harafi ba a ƙara masa a cikin zancensa, ballantana kalma, ballantana jumla. Harafi daidai da harafi, idan Allah ya ce ga abin da za a faɗa, ba a ƙarawa. Shi yasa ya ce da annabi, tare da shi ne mafi ɗaukakan bayi, shi ya fi so, shi ya fi ƙauna, shi ya fi kowa alfarma a wajensa. Amma Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Inda zai ƙara mana wani shashin zance daidai da harafi a cikin saƙon da muka aike shi da shi, to sai mun kama shi kamu na hannun dama, kuma sai mun yanke duk wata alaƙa tsakaninmu da shi. Girmamawar da muka yi masa sai mun janye, darajawar da muka yi masa sai mun janye, dukkanin wata martaba da muka bashi sai mun fasa. To in ku annabi in yi wa Allah haka, ga abin da zai masa, waye kuma zai wa Allah sai ya ƙyale shi? Babu. To wannan ayar, kamar yadda zamu ji Imam Al-Qurtubi yana faɗa, tana daga cikin mafiya ayoyi ban tsoro da tsawatarwa akan bid'a, ƙari akan abin da Allah ya faɗa na addini da son zuciya. Kuma wannan yana nuna maka asalin bid'a, ƙari a addini, al'adar Yahudawa ce. Ko magana Allah ya faɗa sai sun canja masa, sai sun masa ƙari. Fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Sannan malamai suka ce wannan yana nuna dan bid'a yana da wani suna bayan na dan bid'a, ana iya kiransa da suna azzalimi, domin ya zalunci Allah, ya masa ƙari akan abin da ya faɗa, ko ya masa ragi, ko ya musanya masa magana daga waje zuwa waje, ko ya juya masa ma'anarta. Domin daman asalin az-zulmu wada'u shay'i fi ghairi mahallihi, aje abu a inda ba nasa ba shine asalin zalunci. Ko da wannan abin harafi ne, ka ɗauko shi ka sa shi a inda babu shi, to kai zalunci. Kamar yadda adalci kuma shine wada'u shay'i fi mahallihi, aje komai a inda ya dace da shi. To wannan shine tsantsar adalci. Da haka yan bid'an Yahudawa Allah ya kira su da azzalimai, sun musanya magana ba wacce aka gaya musu ba. A madadin su ce hidda, sai suka koma suna cewa hinda hinda, saboda dai dole zuciyarsu ba za ta bi Allah ba, saboda tsabar girman kan da ke cikin zukatansu. An gane ko? To shine malai ya ce sai suka canja suka koma faɗar kalmar hinda, wacce hinda ma'anarta shine ƙwayar alkama. Qalu zalika, sun faɗi hakan ne istihza'an, dan izgili ga annabawa kuma izgili ga shi kansa Allah. Badala qauli hinda, a madadin su ce hinda wacce ita aka umarce su da ita. Shine fa gayyaru alqaula, suka musanya zance, bi qaulin akhar, da wani zancen na daban. Wa dakalu, kuma sai suka shiga garin, yazhafuna, suna ja, ala ustahihim, a gindinsu, ma'ana suna jan duwawu. A madadin su shiga suna me sujjada, sun kai goshinsu ƙasa ko kuma sun yi ruku'u, sai suka shiga suna jan gindi. Alal istihza'i, wannan shi ma diddan izgilin ne. An gane ko? To da haka a nan wannan abin da Yahudawa suka yi, kamar yadda na faɗa, shine asalin bid'a. To amma yadda shedan yake ruɗan mutum idan zai sa shi ya bid'a, sai ce to ma menene wannan? Farko raina abin kake yi. Yanzu kawai dan sun ƙara nun guda, nunun kawai. To duk wanda kaga ana masa maganar bid'a yana cewa dan kaza, to na farko bai fahimci waye Allah ba, kuma zuciyarsa akwai girman kai. In abin ka raina shi, to me yasa ba za ka yi shi ba? Amma ka raina, dan haka sai ka ƙi. Asalin rainin ba wai abin ka raina ba, wanda ya umarce kan shi ka raina. In ka ɗauke shi da muhimmanci, ba za ka raina abin da ya ce maka ba, na ka yi ko ka bari. To shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake magana akan wannan, na abin da Yahudawa suka yi da kuma abin da Jahamiyya suke yi. Yahudawa nunin kadai suka ƙara a cikin maganar Allah, Allah ya kira su da azzalumai kuma Allah ya fushi da su. To haka Jahamiyawa a kalmar istawa, ar-rahmanu alal arshi istawa, sai su ce istaw la, sai su ƙara lamu diddan su gujewa ma'anar istiwa'i, su gujewa tabbatarwa da Allah sifa ta istiwa'i. Da shine Ibn al-Qayyim a cikin lamiyarsa ya ce nunul Yahudi wala mujahamiyin huma fi wahyi rabbil arshi za'idatani. Yace kaga nunin ɗin nan ta Yahudawa da lamun ɗin nan ta Jahamiyawa, wanda a madadin istawa suke cewa istaula, fi wahyi rabbil arshi za'idatani, dukkanin su karawa Allah akai a cikin zancen sa, ba shi ya faɗa ba. Yace umiral yahudu bi an yaqulu hiddatan fa abaw wa qalu hindatan li hawani, wa kadhalika al jahmiyyu qila lahu istawa fa aba wa zada lama lidughyani. An umarci Yahudawa da su ce hiddatan, sai suka ƙara nunun, sai suka ce hindatan. Jahamiyawa masu aƙidar Jahm ibn Safwan, a madadin su ce ar-rahmanu alal arshi stawa, sai su ce alal arshi stawla. To da haka da lamun din da Yahudawa da lamun din da Jahmiyawa suka ƙara da nunun din da Yahudawa suka ƙara, dukkanin su biɗa ne a cikin wahayin Allah, ma'ana babu su. To dan Allah, wanda ya zama sanadiyar ƙara harafi ɗaya ya zama ɗan biɗa, ina ga wanda ya ƙirƙiri sabon salati? Ba wannan ne yafi ba da takaici ba, kuma ya tsaurin ido, ya rashin kunya, ya rashin mutunci, kuma ya ce wai wai salatin ya fi nan annabi ma. Yanzu banda baragada da taɓewa da asara, wai har wani ya fito yana cewa wai wani ɗalibin ilimi wanda ya fahimci ilimi wai ya san in annabi ya yi magana, wannan maganar ba ita take nuna cewa maganar ta fi ta kowa ba. To abin da za mu tambaye ka, shin annabin ya fi kowa ko bai fi kowa ba? Abin da kake faɗa wannan fa muqtadal kalam, abin da zancen ya kunsa shine kamar kana cewa annabi ma bai fi kowa ba, domin in na wasu ya fi na annabi, to ta wannan fuskar sun fi me? Sun fi annabin kenan. Amma ka yadda annabi ya fi kowa na daga cikin ma'anarsa ka yadda nasa ya fi na kowa. Komai nasa ya fi na kowa, ya fi komai na kowa. Wannan shine ka yadda annabi ya fi kowa ta kowace fuska. Amma annabi a kaza ya fi kowa, a kaza kuma wani ya fi shi, kuma duk da hakan ka ce annabi ya fi kowa, a ƙarya kake, ba haka kake nufi ba.
Sai dai in kana da aƙidar shehunka ya fi annabi, to wannan wani abu ne daban, kuma mun san aƙidar akwai ta, amma jira muke ku faɗe ta da bakin ku. In ba za ku faɗa ba, mu kuma za mu faɗa wa mutane. Domin ɗaya daga cikin sufa yana cewa khudna buhuran waqafatil anbiya bi sahilihi, mu fa mun shiga tekun da annaba ma ba sa iya shiga, in sun zo gefe suke tsayawa. Ana kaga yana nuna sun fuwa annabawa, suna iya zuwa inda annabawa ba sa iya zuwa, suna iya zuwa inda annabawa ba sa iya zuwa. Wani daga cikin su ya ce maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. In an je lahira ma shi annabi manzo bai kai annabi ba, annabi kuma da manzo duk ba su kai waliyai ba. Kaga abin ya fito fili kenan, abin ya fito fili kenan. To da haka wannan sukar annabta ce da sukar annabawa a fakaice a kaikaice. Kuma wallahi summa tallahi, duk wanda ya yadda da Salatul Fati a bisa ga yadda ma'abutan Salatul Fati suka faɗe shi na cewa wahayi aka yi wa Muhammadul Bakari, in ka yadda da wannan yadda kawai baka yi ma, wallahi kafirci ne, barin musulunci ne. Domin yadda ne da cewa akwai wani wahayi da ya sauka bayan me? Qur'ani. Akwai wani wanda aka yi wa wahayi bayan wa? Manzon Allah. To kaga wannan musu ne da faɗin Allah madaukakin sarki, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, har izuwa ƙarshe. Musu ne da faɗin Allah madaukakin sarki, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Musu ne da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ghaira annahu la nabiyya ba'di, ni babu annabi bayana. To duk wanda zai ce an masa wahayi, an zo masa da shari'a, an zo masa da wata ibada, kuma yake tallata wa mutane su karɓa su yi, da'awar me yake wannan? Annabta ce, annabta ce. Da haka mu sani wallahi wannan shine gaskiya musulunci. Ba wai ka karanta Salatul Fati muke magana ba, ka yadda da hanyar da Salatul Fati ya zo, cewa wani aka yi wa wahayi a farke ba a mafarki ba, aka bashi shi a takarda haske, kuma yake tallatawa yake yadawa bayan manzon Allah ya bar duniya, bayan al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka. Wallahi wannan kafirci ne, barin musulunci ne, ko shakka babu. Da haka ya kamata mu hattara. Da haka wannan ayar Imam al-Qurtubi ya ce na daga cikin abin da take nunawa hadari da sharrin kirkirar abu da sunan addini, kirkirar abu da sunan addini. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Ubangiji ya ce fa anzalna ala allazina zalamu, sai muka saukarwa da azzalimai, ana nufin yan bid'a wanda suka yi canja wani abu da wani abu. Domin zaluncin su a nan ba wai shirka ake nufi ba, zaluncin su a nan da ma'ana bid'a. Domin waɗannan Banu Isra'ilawa ba fa mushrikai ba ne, almajiran Annabi Musa ne wanda suka kirkiri bid'o'i a cikin addini tare da sun yarda da kadaitakar Allah, amma Allah ya ce ayi kaza, a madadin su sai su canja. Kaga yan bid'a ne, ba mushrikai ba, ba masu inkarin samuwar Allah da cancantarsa da bauta ba. Da haka Allah ya ce fa anzalna alal ladina zalamu rijzan minas sama'i ko bima kanu yafsukun, sai muka saukarwa da azzalimai rijzan, azaba nau'uka na cututtuka iri daban-daban. Malai ce fihi wada'i zahiri mawdi al-mudmari. Kalmar fa anzalna alal ladina zalamu an kawo suna na zahiri a madadin lamiri. Ana kawo suna na zahiri a madadin lamiri idan lamirin yana da muhimmanci, ko dai dan a nuna girman laifin sunan na zahirin wanda ya fi shiga rai sama da a kawo lamiri. Asalin zancen da kasantuwa da kamata ya kasance fa anzalna alaihim, tunda an riga an faɗi da suwa ake, allazina zalamu. Amma me yasa Allah ya sake maimaita su fa anzalna alal ladzina zalamu, bayan a baya ce fa baddala allazina zalamu? Malamai suka ce ya maimaita ne a nan dan dai a san da su din yake, kuma a nan ya maimaita ne ba dan yabo ba sai dan zargi. An gane ko? Domin idan kana so ka tabbatarwa da mutum laifi, to ba ka ɓoye sunansa, ƙarara kake kiransa da shi ko sifarsa. An gane ko? To da haka a nan irin wannan Allah subhanahu wata'ala yi shine malai ya ce an kawo suna na zahiri a madadin lamiri mubalaghatan fi tawbi fi taqbihi sha'anihim, dan kaiwa makura wajen nuna munin abin da suka aikata.
Kalmar rijizan ai azaban ta'unan, azaba a sifa ta annoba. Mana sakamakon wannan bid'a ƙwaya ɗaya da Banu Isra'ilawa suka yi, sai da Allah ya saukar musu da cututtuka na annoba, kila amai da gudawa, kila corona, kila Ebola, kila kila kila, ga sunan cututtuka iri daban-daban. Me wannan yake nunawa? Saɓawa Allah ta hanyar bid'a yana iya jawo musibu a ƙasa. Ashe kenan bin Allah ta hanyar riƙo da sunna yana kawo zaman lafiya a ƙasa da yayewa dukkanin musibu da cututtuka. Shi yasa Allah ya ji kan kakanmu Malam Abubakar Mahmud Gumi, kullum zai fara karatun littafin Sahih Bukhari sai ya faɗi wannan kalmar: karatun hadisi da aiki da shi shike kawo zaman lafiya ga ƙasa. Bid'a da yaɗa ta da tallata ta shi ke kawo tashin hankali da fitintunu ga ƙasa, shi ke kawo annoba ga ƙasa. Domin gashi Allah ya ce fa anzalna alal ladzina zalamu, mun saukarwa da 'yan bid'a waɗanda suka musanya kalmar hidda da hinda rijizan, annoba iri daban-daban, mina sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Kaga an sake kiran biɗa da sunan fasikanci bayan an kira ta da sunan zalunci, domin a baya an ce fa baddalal ladzina zalamu, a ƙarshe kuma bima kanu yafsukun. Can zulmu, nan fisku, kuma duk laifi ɗaya ne, shine dai biɗa, musanya wani abu da wani abu da sunan addini. Me kalmar rijizu take nufi? Shin Allah ya faɗi wani nau'i na rijis ɗin da ya saukar musu? Malamai suka ce asalin dai kalmar rijizu, musibar da ta zo daga sama ita ce rijis, saboda Allah ya ce fa anzalna, mun saukar. To ba a saukarwa ku sai daga ina? Sama. Daka ita rijizu musiba ce, annoba ce, cuta ce, amma daga sama take zuwa. Abu na farko kenan. Sannan kalmar rijis ɗin, malamai suka ce suna ne gamamme, kamar ka ce annoba, amma za ta iya ƙunsar nau'uka na cututtuka iri daban-daban, na musibu iri daban-daban, waccan daban da waccan, waccan daban da waccan, amma dukkaninsu za ka iya ƙulle su kai ba su suna guda ɗaya, ka ce da su rijis. Kamar dai annoba da muke cewa annoba suna ta tara, ana iya samun annoba ta amai da gudawa, annoba ta ciwon kyanda, annoba ta Ebola, annoba ta corona, kowace da sunanta, amma dukkaninsu in ka dunkule sai ka ce da su me? Annoba. To haka rijis. To wannan rijis ɗin da Allah madaukin sarki ce ya saukarwa da mutanen Annabi Musa, wasu malamai sun ce su ne wanda Allah ya faɗa a cikin Suratul A'raf: wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharna biha fama nahnu laka bimu'minin fa arsalna alaihim ad-dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama, sai Allah ya ce ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. To a ƙarshe sai suka ce ya Musa du'ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta annar rijiza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Kaga ga su ayatun mufassal, kowace zaman kanta take. Addafadi a kwaɗi kawai suka wayi gari duk garin su ya cika da kwaɗi. In tuwo ake dafa maka, kwaɗo ya tsil ya faɗa ciki. In an gama dafawa an aje maka kankaci, kwaɗo ya daka tsalle ya shiga ciki. In ruwan wanka aka kai ma ban ɗaki, kan ka shiga ban ɗakin ka tuba kaya, kwaɗi sun cika. Dafade jam'u difda'a. Wal qummala, ga kwarkwata, kowa kwarkwata, yara kwarkwata, manya kwarkwata, maza kwarkwata, mata kwarkwata, masu mulki kwarkwata, talakawa kwarkwata. A kafin nan kai dufa na ko? Dufa na ambaliyar ruwa, ruwa ya rinka cika ko ina da ko ina, ya kashe gona ya dawo gida. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada, ga fari, fari su zo su yi ta cinye amfanin gona. An gane ko? To sannan kuma wadda faɗi a ga kwaɗi, wal qummala ga kwarkwata, waddama ga jini. Malamai suka ce jini haɓo, kowa haɓo a garin, Allah ya jarabce su da haɓo kowa. Wasu malaman suka ce a abinda ake nufi da jini ruwan shan su ne, in sun zo sha sai ya rikida ya koma jini, amma da sun bar shi kuma sai ya koma ruwa. Daga nesa ka ne masa kallon ruwa, amma da ka zo ka kafa baki zaka sha sai ya zama jini, ba zai shawo ba, da karnin da komai irin na jini. Shine Allah ya ce ayatin mufassala, kowace zaman kanta take, Kar ka ɗauka a tare aka yi musu, a sati duk aka yi aka gama. Sai da aka gama ambaliyar ruwa, kamar sun huta sai fari suka zo, kamar sun huta sai kwaɗi suka biyo baya, kamar an gama sai kwarkwata, kamar an gama sai kaza. Haka ayatin mufassalat. Fastakbaru, amma duk da haka girman kansu bai sa sun daina ba, bai sa sun fasa ba, bai sa sun canja ba. Wa kanu qaumun mujrimina, Ubangiji ya ce lalle sun kasance mujrimai, criminals. To haka suka zo suka yi wa Annabi Musa roman baka, suka ce ya Musa, roƙan mana Ubangijinka saboda alƙawarin da kuka yi da shi na in mun masa biyayya shi ma zai kyautata mana. La in kashafta annar rijiza, in ya yaye mana wannan rijiza din, la nu'minanna laka, wallahi za mu imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani isra'ila, kuma za mu ƙyale bani isra'ilawa su bi ka. To da haka kaga a nan an kira su da suna rijis. Da haka malamai suka ce rijis shine abin da ya dace ga kira shi da suna annoba. Asalinsa dai abu ne wanda yake zuwa daga sama, ba wai a duniyan nan ake shirya shi ba, daga sama yake zuwa. To sannan kuma zai iya zamowa da yawa, ba ma guda ɗaya ba, kamar yadda aya ta nuna. To da haka Allah ya ce fa anzalna alal ladina zalamu rijzan minas sama, muka saukarwa da waɗanda suke azzalimai rijizu daga sama, bima kanu yafsukuna. Mala ya ce bi sababi fisqihim ay khurujihim an ta'ati, sakamakon fasikancin su. Fasikanci shine fita daga da'a, kin yin biyayya ga wanda ya cancanci kai masa biyayya, to wannan shine fasikanci, wanda kuma shi yake ja a kira ka da suna fasiki. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, ay fa kharaja an da'ati rabbi. Daga nan ake cewa bera huwaisaka, fasiki. Saboda me? Saboda yana kin biyayya ta zaman lafiyar gida, shine ya huda buhu a can, ya yayya ga kaya a can, ya ci tumatir a can, yayi kaza.
Ba da lada.
Mala ya ce fa halaka fi sa'atin, fa halaka fi sa'atin adadun kabirun, sanadiyar wannan annoba mutane da yawa sun halaka a cikin su a lokaci guda. An gane ko? Sai Allah ya ce me?
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To a madadin mu fassara wannan aya da aka karanta, bari mu tsitsinci fa'idoji a ayoyin da suka gabata ko a aya ta ƙarshe wacce ta gabata, in yaso wannan sai ta zamo matashin mu a darasi na gaba. Ana nuna lokaci yayi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan aya, faɗin Allah fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, fiha arba'u masail, ko fihi arba'u masail, akwai mas'aloli guda huɗu na ilimi da ya kamata ɗaliban ilimi su kula da su. To a cikin matsala ta farko sai ce wa zalika annahu qila lahum, na farko dai an ce da su banu Isra'ila qulu hidda faqalu hinda, an ce su ce hidda sai suka ce hinda, suka fazadu harfan fil kalam, sai suka ƙara harafi ƙwaya ɗaya tak a cikin zance. Falaqaw min al bala'i ma laqu, sanadiyar haka fa bala'ai da yawa sai da suka cin musu. Wannan yana nuna maka irin yadda Allah maɗaukakin sarki yake kishin annabawa, na in an saba musu baya kyalewa, domin biyayya ga annabawa umarnin Allah ne. In ka saba wa annabawa ko kamar ka saba waye? Allah. Shi yasa baya kyalewa. May yuti'ir rasul faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzo Allah ya bi. To da ka banu Isra'ila sanadiyar wannan sabo ƙwaya ɗaya da suka yi wa Allah sun gamu da bala'ai iri-iri daban-daban. Shine Imam al-Qurtubi ya ce hadha fi taghyiri kalimatin, wannan fa sanadiyar sun canja kalma ɗaya ne kadai, hiya ibaratun ani tauba, wacce kalmar a madadin tuba take. Au jabat kulla zalika min al'azab, ita ta ja musu dukkan wannan abin da aka faɗa na azaba na rijis. Sai Imam al-Qurtubi ya ce fa ma zannuka bi taghyiri ma huwa min sifatil ma'budi, to ina ga tsammanin ka ga wanda kuma ya canja sifar Allah baki ɗaya ya tawilinta, irin abin da Jahmiyawa suka yi kamar yadda bayani ya gabata. Irin yadda waɗansu in an ce Allah yana so sai su ce a yana ba da lada, su canja masa so da ba da lada. Ba da lada daban, so kuma daban. Duk wanda ka ba shi lada alama ce ta kana me son sa.
Amma ba duk wanda kake so ba ne kuma zaka bashi me lada. Bainahuma umumun wa khusus. Yanzu duk wanda kake so zaka iya masa kyauta, amma duk wanda kai wa kyauta ne kake so? Ba haka ba ne. Wani kana bashi kyauta ne dan ka rabu da sharrin sa, ba dan kana son sa ba, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To da haka idan Allah ya ce yana so, so daban, sannan yana ba da lada kuma ba da lada daban. Irin abin da muke gani na tawili a cikin littattafan da aka rubuta su bisa ga aqidar asha'ira, a ce Allah yana da hannu, sai su ce a yana da iko, su canja kalmar hannu da kalmar iko, wanda wannan ma abubuwa ne mabambanta juna. Iko daban, hannu daban. Nawa ne mai hannun da bai da iko? To da haka Allah yana da hannu, hannu sifa ce wacce ta dace da shi, ba irin ta kowa ba. Sannan kuma yana da iko, ikonsa ya ɗari na kowa subhanahu wata'ala. Kamar a ce Allah yana fushi, su ce yana azaba. Ba za su tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatarwa da kansa ba na sifar fushi. Allah yana fushi, fushi irin nasa, kuma yana azaba, azaba irin tasa. Fa yawma idhil la yu'adhibu azabahu ahad. To da haka Allah subhanahu wata'ala bai yadda baka canja masa abu ba wanda ya faɗa ba. An gane ko? To da haka Imam al-Qurtubi ya ce to in kuwa waccan kalmar ta hinda da aka canja musiba ta faru, to ina ga wanda yake canja sifofin Allah. Haza ya ce wal qawlu an qasu min al-fi'li, tare da faɗa bai kai ba daraja da kima ta aikatawa. Su faɗa kawai, a faɗa suka canja, amma wani har a aiki ya canja. To in kuwa wanda kawai yayi faɗa ta baki ya canja a baki ya gamu da matsala, to ina kuma ga wanda ya canja a aiki, domin aiki ya fi magana tasiri. Fa kaifa bit tabdili wat taghyir fil fi'li, to ta yaya za ka yi tsammanin wanda ya canja ya musanya a aiki, ka yi tsammanin zai zauna lafiya? Ba zai zauna lafiya ba. Fa'ida ta biyu, Imam al-Qurtubi ya ce qala al-Jauhari, Imam al-Jauhari ɗaya daga cikin malaman luga ya ce kalmar fabaddala a larabci akan ce baddala, akan ce abdala. Shi yasa Qur'ani di yayi magana da su. Anan ya ce fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. To sannan kuma a wani waje ya ce yubaddil, ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Baddala da yubaddilu da abdala da baddala, malamai suka ce suna da bambanci. Wancan bil hamzi, wannan kuma bit tad'ifi. Baddala da shadda, abdala da alhamza a madadin shadda. To amma waɗansu malaman suka ce duk abu ɗaya ne. Shine ya ce Imam al-Jauhari ya ce wa abdaltu shay'a bi ghairihi wa baddalahu Allahu min al-khawfi amnan. Ga misalai nan, akan ce abdaltu shay'a ana nufin bi ghairihi, na musanya wani da wani. Ana cewa baddalallahu min al-khawfi amnan, Allah ya musanya daga tsoro ya kawo aminci, zaman lafiya. Suka ce bambancin baddala da abdala, abdala an musanya abin duka, amma baddala shine an canja wani sashi amma wani sashin yana nan. Domin ku kalli fa baddalal ladzina zalamu, ai ba kalmar duka suka ɗauke suka kawo ta ba, a'a wani abu suka yi ƙari a ciki, amma ita asalin kalmar tana nan. Amma idan aka ce Allah ya canja masa da tsoro ya kawo masa zaman lafiya, to ai kaga gaba ɗaya yanayi aka canja aka kawo wani. Kamar yadda ya ce yubaddilullahu sayi'ati hasanat, an canja munana da kyawawa. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. To da haka dai malamai suka ce akwai baddala akwai abdala, kuma suna da bambanci. Mas'ala ta gaba, Imam al-Qurtubi ya ce kalmar zalamu wa lam yudmirhu ta'ziman lil amri, bai ɓoye lamiri ba a nan, ya kawo suna zahiri dan nuna munin masu sunan da kuma girman al'amarin. To matsala ta ƙarshe wacce Imam al-Qurtubi ya kawo, ya ce a wajen faɗin Allah madaukakin sarki fa anzalna alal ladzina zalamu rijzan minas sama, ya ce ai natanan ila natnihim, Allah ya ƙara musu ɗoyi akan ɗoyin su, ma'ana ya ƙara musu Dauda akan daudarsu. Suka ce domin da kalmar rijizu da kalmar rijisu kusan duk abu ɗaya ne. An gane ko? Akan ce rijiz, akan ce rijis, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce fazadahum rijisan ila rijisihim wa matu hum kafirun. Suka ce rijis bi ma'ana rijis, amma waɗansu malamai suka ce akwai bambanci tsakanin rijisu da rijizu.
Imam al-Qurtubi ya ce qala al-Farra'u, Imam al-Farra ya ce ar-rijzu huwa ar-rijsu, da rijizu da rijizu duk abu ɗaya ne. Wa zakara, sai ya ambato aya ya buga misalai, ya ce qala Abu Ubaid, Abu Ubaid ma ya ce kama yuqalu as-sadqu waz-zadqu, kamar yadda akan ce as-sadqu da kuma az-zadqu, ma'ana Larabawa a cikin zancen su sukan musanya zayun a wajen sinun ko sinun a wajen zayun. Rijisu sai su ce rijizu, su musanya zayun da sinun ko sinun da zayun. Ya ce wa kaza rijizu wa rijisu bi ma'anan, da haka da rijisu da rijizu duk ma'anarsu ɗaya ce. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.